Eagle 24, garkuwar al'umma.
Majalisar Matasan Arewa ta yi Allah wadai da barazanar ɗaukar mataki idan ACF ta gaza dawo da shugabanta. Shugabannin Najeriya suna hawa mulki ba tare da sun shirya ba. Matatar Fatakwal ta koma aikin tace man fetur. Ko majalisa za ta amince da sabuwar dokar haraji da ake tayar da ƙura a Najeriya? Daga ƙetare za ku ji ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace bayan kifewar jirgin ruwa a ƙasar Masar. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 26 ga watan Jumada Ular shekarar 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada Ular shekarar 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Majalisar Matasan Arewa ta ce ta yi mamakin yadda ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta ce ta dakatar da shugabanta Mamman Mike Usman saboda ya ƙalubalanci salon yadda shugaba Tinubu yake mulkin Najeriya. Babu shakka manufofin shugaban ƙasa Bola Tinubu suna cutar da arewacin Najeriya, don haka dole ne mu ga wani abin aibu ba don wani ya ƙalubalance su har a ce za a dakatar da shi daga kan mulkinsa ba. Majalisar Matasan Arewa ta buƙaci kwamitin amintattun ƙungiyar ta ACF da ta gaggauta ɗaukan matakin da suka dace. Majalisar Matasan Arewa ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwar da ta aike wa Kadaura 24 mai ɗauke da sa hannun aƙalla mutum 21.